Baka isa ba wallahi. Gashi kai ma.
Maƙota.
Kar ku sake ku ba da ahod ɗin nan, zai zama muku tashin hankali saboda kin Allah. Ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyaye na ƴan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar Kwari. Ba wanda ya kai ni kadara a Kwari, ba wanda ya kai mu arziki a cikin Kwari. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba.
Wanne haka? Me haka ne wannan? Hauka mana, sai ka tambaye shi, ga tunan kana gani yana nuna hali.
Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana, tunda an ɗauko mata tana tsakiyar ƙarshe, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita, kowa ba a san me ya ɗauka ba ko?
Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta sai fito dan ba ta gaba. Ni ko mata nake da ita tun ka ɗauka ta sawa a gaban mota, shi sa na fito da ita.
Kai Alai Beta, wai kai me ya same ka? Wani irin hauka ne yake damun ka? Ya mutane sun taru suna baka haƙuri ka ki hakura, me dalili?
Ha, bala kenan mun gama ɗora ma da ko ka zama mutum ko ka sa shirin kamaraya omo ya kala ma sharri ko dole ka yi magana. Sai na tarwatsa taron nan ba za a yi lafiya ba, dole sai an tashi.
Maƙota.
Munafuka. Kika ƙara kallo na sai na watsa miki ƙasa a ido.
Ni ne kana kira munafika?
Eh, ke munafuka.
Oh!
Me?
Menene ne? Ni ne ka yi wan wan wan.
Na faɗa.
Bai zai ƙyale ka ba. Zai je ya yi da Mama Asiya ne.
Daidai yake da ke.
Kada ka kwala mi si hannu jare. Sai ke dan iska yaro. Mama Asiya, ina Mama Asiya?
Yaya?
Ina Mama Asiya? Mama Asiya ya pata. Ya pata Asiya. Zai yi kuka da ido rẹ.
Ke za ki kuka ba ita ba wallahi. Ke ki fita fita ke ta.
Bai zai fita ba.
Ba ki fita ba?
Bai zai fita ba.
Zan dasa bom ɗin da zai fashe a cikin gidan nan. Gyaran sa wallahi sai dai Allah. Zai wuya bil adama yayi. To dan Allah dan Annabi ki hada. Idan kin hada sai me?
Maƙota.
Kana son kaya ko wani irin lokaci.
Allah kare gabanka da bayanka. Bari in gaya ma duk wani wanda yake takama a cikin kasuwar Kwari yana harkar atamfa, mu ne iyayensa.
Wannan haka yake.
Mu ne atamfa kuma mu ne Kwari.
Wannan haka yake.
Mu mun fi ƙarfin wanda suke sai da ɗaiɗai ko biyu ko dozin.
Wannan haka yake.
Mu ne nan yan dila dila.
Wannan haka yake.
Dan dayo, ka je gobe ka zo ka karɓi na cefa ne.
Dan dayo kuma zo.
Na'am.
Wani in ya gaji tsiya, wani kuma arziki ya gada. Saboda ka ga wannan ka je a yi ce ba ne, amma ka riƙa sanin irin inuwar da za ka riƙa zama.
An gama.
Saboda in baka bautar za ka kwana da yunwa. Yanzu dai ka ga misali.
Godiya nake.
Nan rumfatin da ba ta tsoho ba ce, duk ranar da na ƙara ganin ka gitta a ƙofar shagon nan sai na sa ma'aikata sun kama ka ɗan dayo. Tun da kai ɗan maula ne kai.
A ganka a barka sai ta Allah ta yi, ka zama ciwon ido sai haƙuri.
Wannan haka yake. Wallahi sai ni
To a haka za a ƙare a roƙo ɗan dayo a bambaɗanci da maula.
ne nan fitila gatan birni, in babu ni ma shagon ba kasuwa. Ta yaya ma za a yi ɗau ya ni in baka? Ba dai ni ne mai bayarwa ba? Ai ko ka zo hannu.
To wallahi ka yi kaɗan kuma baka isa ba, bari in gaya ma yadda ka fafata da ni a kasuwa na ƙyale ka a neman aure kuma baka isa ba wallahi.
Hawar.
Yarinyar ma da muke santa addini za a yi wa hidima ba wani abu ba. Yarinya ce take yawo kwararo kwararo, na ce bari in yi wa addini hidima. Yar shisha, yar hotel, a kama mata ta kama. Ai ka ba tarihi a kasuwa.
Eh, da na yi me?
Tsakar dare masu gadi suka kama ka kana binne laya.
Eh, na yadda.
Wa kake binnewa?
Ai na ku binne binnen ne yasa ni ma na yana wa binne binnen ku na gani kun fara yi. Ni ma na manaja.
Kuma zan gaya ma ɗan garin nan ne ni.
Yawa, gari.
Duk abin da ya same ka ni ne.
A'a, kai ka yanke garin cibiya. Kai ka yanke, ni kuma zan tabbatar ma da cewa bako ne ni, amma kuma na kafa a garin. No credit, nothing like that.
Allah ya isa. Me kake ce mai? Me kuke tattaunawa?
Ka je makaranta mana, ka je makaranta ka ji abin da muke cewa.
Na tafi ɗakin Allah ma sai an bi ni da masifa. Na tafi Saudiya ka ƙwace min kwastoma.
Ikon Allah.
A nan baka bar ni ba a kasuwa. Kwastoma na masu kawo min kaya 'yan Cana baka bar ni ba.
What?
Ka kashe ni ka huta. Insha Allah kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Cin duniyar taka yayi yawa. Wannan kiyayya ta yawa da ake min a cikin kasuwan nan wallahi. Ni da kai wani ne kashe wani.
Ba kisa, ba kisa. Na san mutuncin kaina, ba zan tsaya a yi ya gari gada ni a fili ba.
Ni ban sani.
Amma ƴar ƙasa za ka sha ƴar ƙasa wani. Why? Where is my money?
Moni yana gurin an saka bula ya kanzo. Yana gunsa.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Yardar ka ce Allah ga lokacin yayi, ikon ka ne Allah mai kunu ya sha shayi. Maƙota.
Bayan na
Ba mai yaye masa.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa.
Ƙauna so yake sa zuciya tunzura. Shi so bai biɗar amai kwatance, in ya so faruwa ko babu zance, shi yake sa idanu sun makance, in ya zauna babu wanda zai yi ƙwace, ko mai wuya ko babu dariya, idan ya so ya zauna sai ya sami yarda. So ashe rabuwa ta yi ƙwarai da zafi yake, farraƙa a tsakanin masoya ƙuna take. Yaudara kamin yau ni ina zan fake, na yi kuka na fili da zuci idanuwa sun jiƙe, na yi dana sanin fara so da ke, ga zuciya ba za ta maye gurbin ki ba har abada.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa. Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa.
Amma ki je haƙin so yana wuyanki, ƙaunar da na yi miki ta sa na yarda zantukanki. Kin yi nisa da ni ba ki ba ni ɗauki, na sha wuya a san ki na jurewa tsaki. So na lura baya kaucewa ƙaddara, ba dan hakan ba mai zayin sa na baki yarda.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai yaye masa. Arziki nufi na Allah, shi yayo rashi da daula, shi talauci bai da illa, mai shi ya kama Allah, har abada baya nadama. Mai wulaƙanci shi za ya koka.
Ok to, bara in ɗauko ma abun a mota, in ya so sayan wani. Ah, Kamal.
Kana nan abinka.
Kamal.
Kwana biyu.
Gani kuwa da Allah ina ka shige ne gaba ɗaya na daina ganin ka a duniya.
To ina zan shiga, wallahi ina nan.
Daga ina kake ne na ganka haka kamar daga training?
Wallahi kai dai bari kawai, daga ɗan motsa jiki ne dai aka. Ka san yanayin ƙasan. A yanzu muna cin abu mai nauyi ba kamar can ba. Ka san ba ma ɗan cin, dole sai ɗan je training.
To ya batun aiki, na san yanzu tuni ka yi substituting ɗin mahaifinka ko?
Eh to wallahi maganan aiki dai za dai mu magana dai tukunna dai.
Eh gaskiya ne. Kamal, ni fa na yi aure.
Kai. Kai, amma gaskiya ba kai ma adalci. Wai dama haka aure yake? Ni dama kamar zan ma tambaya in ce wai ni na ka canja man, ka ɗan yi min wani ɗan bulbul haka.
Kaga yadda kai ja kuwa ko zaman mu a can ai ban ga kai ja haka ba.
Wallahi na yi aure saboda na rasa contact ɗinka ne, shi yasa wallahi gaba ɗaya ban samu. Amma duk wasu abokanan mu duk sun zo, irin na su wasu garuruwan ma, irin su GY, su Young Professor, su Ibrahim Bala, gaba ɗaya wallahi duk sun zo. Amma kai kaɗai ne saboda wallahi ban da contact.
Amma ni aka ware ba a kira ni ba, dama haka zumunci ya ce? Gaskiya ba kai ma adalci ba. To sauran kowa da kowa ya zo amma ni an mai da ni saniyan ware. Ka ce ba zan yi magana ba.
Da Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. To kai ya batun aurenka ka yi kuwa?
Wallahi ban yi ba yanzu, amma dai akwai wata dai wanda dai nake ɗan abu haka saboda ina dai ɗan so dai in ɗan tausaya mata ne saboda abubuwa.
Ina ai samu za ka yi ga mata nan a gari ka samo wata felleliya ka aura ka yi wub da ita cikin gidanka.
Kana maganar yan fella-fella kyalkyal ɗin nan ni ba ruwana da shi, kai ka sani ai.
To gaskiya ba wani abu, zaga mu tafi kawai, zaga zaga mutumi na a. Mutumi na zaga mu tafi kawai, me za ka yi wannan? Ha ba.
Dadi, gaskiya yau sai an kori wannan mai aikin a cikin gidan nan. Dadi takura min yake gaba ɗaya, ni ban ma yarda da shi ba, har mafarki nake yana firgita na fa Dadi.
Ke Bahijja, mafarki akan wannan to ke baki isa ba, baki isa a yi abin da kike so ba. Zama a gidan nan wannan bawan Allah daram dam, in kina jin daram dam to ya zauna kenan, ina gaya miki.
Dadi, wato ka zaɓe shi a kaina ko?
Kyawun hali.
Dadi, to akan wannan magana ni zan bar gidan nan. Tunda Dadi abin da ka zaɓa kenan.
Akan wannan magana kike magana zaki bar gida? Ke kina da tunanin kina da inda zaki je ki samu karɓuwar ki zauna lafiya kamar yadda yake zaune a gaban iyayenki?
Dadi, tunda ka zaɓe shi akan mu shi kenan.
Ye? Kamal.
Malama Fadila, ya aikin? Babu dai wata matsala ko?
Kai ya kamata yi wa wannan tambayar, duk da dai na san akwai matsalar, shi yasa ban yi ba.
To banda abinki idan ma akwai matsalan aikin san an riga ma an saba ya bi jiki.
To Allah ya maganta mana.
Wai ko in tambaye ki mana.
To, ina sauraron ka.
Wai a matsayina na ɗan saurayi zan iya cewa ina son Bahijja kuwa?
To Allah ya sa dai ba mafarki kake ba.
Mafarki kuma? Ya gani ni da ke mana magana ke cewa mafarki nake yi. A zahiri nake miki magana ai.
To idan har ba To idan dai har ba mafarki kake ba, na tabbata sai dai in wanne yake baka shawaran ka faɗa haka.
Ko kaɗan wallahi babu ɗaya a ciki.
To idan dai har haka ne, zuciyarka ce take raya maka wannan magana, na tabbatar da cewa wannan shine abu mafi ganganci da zuciyarka take raya maka da ka aikata. Ina son zan baka shawara.
Ok, ina jin ki.
Ina fatan za ka gane irin illar da zuciyarka ta rakito maka.
To, insha Allah.
Shikenan, zan wuce. Dan ni gaskiya na fara jan haushin wannan maganar taka.
Kai, kai, zo mu je ka raka mu kasuwa ko kaya ka taya mu da ɗauka da wannan aikin da kake ni ban ga amfanin shi ba sai aikin karɓan albashi a banza.
Wai dakata. A kusa da ni zai zauna ne?
Wai ina zai shiga shi? Ya shigo gaba in ya so ita ta koma baya.
To a sani a boot mana.
A ƙyale shi ko dan tofar da miyon zai sai in zuba a jikin shi.
A sani a boot.
Eh, kyawun hali ɗabi'a wacce ba ta gogewa me yi bayan nadama sakamakon sakewa. Kyawun hali ɗabi'a, kyawun hali, kyawun hali, arziki nufi na Allah.
Shi yayo rashi da daula, shi talauci bai da illa.
Lallai, biyanka ya isa yanka. Kai da na ce ka dinga bin bayana, har kana da right ɗin da za ka dinga bi gefe da gefe, ina gefe kana gefe?
To Allah ya baki haƙuri.
Wai me yasa kake so ka dinga danganta kanka da ni? Wani dalilin da yasa ka dinga shishshige ma rayuwata ne?
Ai na ba da haƙuri, na ce don Allah ki haƙuri, ba shi kenan kuma ya wuce ba.
Jahilcin naka har ya kai ka dinga jerawa da ni?
Kin san wa kike cewa matsiyaci kuwa?
Kai kuma waye kai? Waye wannan?
Wallahi ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba.
Baka san ni ba? Eh, lalle yanzu ka tabbatar min da cewa ka canza. Sannan kuma soyayya ta rufe maka idanu. Yanzu wannan banzar bazarar zaka kalla ka tsaya tana gaya maka maganganu wadda bata wuce ta zama 'yar aikinka ba. Amma ka bani mamaki wallahi kama.
Wallahi ban san shi ba. Ba ki jin abin da yake faɗe kamar ya fara taɓuwa? Wallahi ban san shi ba.
Na taɓu? To shikenan, bari in ƙyale ka. Nan gaba za ka gane ko na taɓu ko kuwa ban taɓu ba. Sai an jima.
Kyawun hali ɗabi'a wacce ba ta gogewa, me yi bayan na dama sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a, kyawun hali, kyawun hali, arziki nufi na Allah, shi yayo rashi da daula, shi talauci bai da illa, mai shi ya kama Allah har abada baya nadama. Mai wulaƙanci shi za ya koka, za ya girbe abin da shuka. Biyu babu zai yi haƙiƙa, wata rana zai yi nadama.
Hello Nabila. Na'am. Gashi har mun gama abin da za mu yi kuma bai shigo ba, ko akwai abin da ke so in sai miki ne? Okay, kina shagon salon din ne? Okay, to ba damuwa, ga mu nan zuwa dan na gama. Okay, to shikenan.
Kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali.
Ka yi haƙuri a kan abin da ya faru. Ita ce wadda nake so in aura. Kuma yanzu haka ba ta san matsayina ba, ba ta san ko ni wane ne ba. Kuma a yanzu ina matsayin ɗan aiki ne ma yanzu haka a gidansu, wanke mota. So, mahaifinta yaron mahaifina ne. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri don Allah. Yanzu haka ma wani abu mafi muhimmanci, akwai wani saurayi da yake son ta. Kuma na fahimci yana so ne kawai ya lalata mata rayuwa. Ni kuma ina so in cece ta. Amma ba na yi haka ne wai don wani abu ba. Ba ni so ne ka ɓata min shirina, shi ya sa.
To wallahi tun da ka ɓata min rai ba zan ƙyale ka haka ba. Sai dai ka zaɓa a cikin zaɓi biyu da zan baka. Ko dai ka je ka gaya wa iyayenta cewa kana son ta za ka aure ta, ko kuma na je na buɗe maka aiki sai dai komai ya lalace.
Kar ka ɓata min shirina.
Ni dai na gaya maka, ko dai ka zaɓi wancan ko kuma wannan.
Fa sis, ina zargin Kamal yanda muke ɗauke shi kaman ba haka yake ba.
A'a. To aljani ne ko wata halitta daban?
Ko ɗaya, kawai dai kamar yadda muke kallon shi mara mutunci muke ci masa mutunci bai yi kama da haka ba. Sannan kuma ba matsiyaci ba ne kamar yadda muke ganin shi yana aiki a gidan nan.
Ke ma sis akwai ki da shiriri ta wani zubin wallahi. To haka kaddararsa ta zo masa, a haka zai zauna, haka Allah ya yi shi a matsiyaci.
To me yasa muke nuna mishi irin wannan tsanar?
Sabida matsiyacin ne. Dan Allah sis mu bar wannan magana. Fahad ya matsa min da saƙonni, yana so ya dawo.
Yauwa, dama ina so ki faɗa mun gaskiya. Kin san ranar da kika ci min wani tafiya yayi bai dawo ba, yayi tafiya ne ban wani yadda ba?
Sis, Fahad yaudara ta yayi. Ya kai ni wani gida. Ya kawo min lemu. Ya sa min magani a ciki na bugar da hankali, na kaudar da hankali. Ke ƙoƙarin ya ɓata min rayuwata. Sai Allah ya kawo wani bawan Allah ya taimake ni.
Ha, ni na san za a rina. To ta yaya aka yi kika kuɓuta? Kin yi shiru ina tambayan ki ya aka yi kika kuɓuta?
Kamal ne. Kamal ne ya taimake ni. Kawai na farka a asibiti. Na ganni tare da shi. Amma na ja masa kunne. Kar ya kuskura wani ya ji wannan magana. Idan ko har ya ji, ko wani ya ji, ƙarshen zaman shi a gidanmu ya zo. To wannan dalilin ne ya sa har yanzu bai gaya ma kowa ba.
Sis kenan. Ni ina zargin cewa Kamal yana son ki. Baki ji abin da wannan saurayin da muka haɗu da shi a shopping mall ya faɗa ba ne? Kawai ki amince masa mana.
Allah ya isa sista. Allah ya isa. Wai ya ke ƙoƙarin ki dinga haɗa ni da matsiyaci kamar Kamal? Talaka bai da komai. Na rantse miki da Allah, da na ci gaba da rayuwa ko kuma in auri Kamal, na rantse miki da Allah gwara na ci gaba da rayuwa da Fahad. Sabida Fahad shine irin mazajen da nake so. To na rantse miki da Allah, gwara na haƙura mu sasanta da Fahad, na ci gaba da zama da shi da in zauna da wannan matsiyacin. Allah ya isa.
Yanda kika ce, kin san ni ma ai na fi so ki auri ɗan zamani mai jini a jika. Amma kin san ai abun da Fahad ya miki ya yi muni da yawa.
Ni duk bana kallon wannan. Na rantse miki da Allah, dan auri matsiyaci kamar shi, talaka wanda bai da komai. Na rantse miki da Allah, gwara na haƙura Fahad ya dawo mun ci gaba da rayuwa. In aure shi har ƙarshen rayuwata. Kuma duk da mugun halin Fahad. Wallahi gwara in zauna da shi.
Ki dai bi a hankali.
Rabu da zan yi wallahi.
Ina jin ka.
To dama Alhaji, akan maganan Bahijja ne. Ina so zan je in mata magana akan ina son ta.
To kai yanzu kai Kamal, in ban da sha'ani irin naka, Bahijja ta fi kowa tsanaka da nuna maka rashin kirki. Ni ban ga hanyar da za ku iya sasanta tsakaninku har ku yi wata magana ba. Ta ina za ka iya yi mata ma magana da za ta tsaya ta fahimce ka?
Duk da haka Alhaji, ina so a bani dama in same ta in mata magana. Insha Allah ina tunanin ba za a ga matsala a tare da ita ba.
Kaga, kai kana son ta ne?
Alhaji, ina son ta gaskiya.
To alhamdulillah, hakan ya yi kyau. Amma ina son ka bani wata dama kafin kai ka fara mata magana. Ka bari ni zan ɗan zauna da ita, zan yi magana da ita tukuna.
To shikenan Alhaji, ba matsala, na gode.
Ba matsala.
Hakan ya.
Allah jika ta samu a gaba sai kallon mu kake, kana kallon mu ɗaya bayan ɗaya. Kai baka ce komai ba sai faman murmushi kake. Ko ka ga yadda ka ciyar da yaran suka ƙiba suka yi mulmul. Ni ma duk ganna ne mulmul. Ko dai kana duba ramar da na yi.
Sun cinye min abincin gida ba? To ba haka ba ne. A Hajiya.
To muna sauraron ka.
Wato ina cike da farin ciki ne yau. Saboda wani albishir da nake so da ke da 'ya'yanki in yi muku. Wato magana ce akan wannan baƙon namu, Kamalu. Na fahimci akwai wacce yake so a gidan nan. Kuma ni na gamsu da wannan ƙaunar.
Shine nake farin cikin sanar da ke cewar Kamalu fa ya kamata in gaya miki buƙatarsa don in fita haƙƙinku. Yana son Bahijja. Kuma ina son zan haɗa su aure tare domin a samu zuri'a ɗayi ba.
Haba Alhaji, ka rasa abin da za ka ɗauko musu na alkhairi ka kawo musu. Yara sun fito gidan mutunci, gidan kamala, ka kawo musu maza na kirki na arziki. Kawai sai ka je ka ɗauko wannan almajirin ka ce wani shi za ka kawo ka basu. Haba dai, ai ƙwarya tafi ƙwarya kawai. Ɗan mai kuɗi sai ‘yar mai kuɗi, ɗan talaka ko ai sai ɗan talaka, bare ma wai almajiri fa, haba.
Dadi. Dama Dadi ni na san ba so na kake yi ba. Dadi ya za a yi ka haɗa ni da wannan almajirin talaka?
To, ni dai ina tabbatar muku da cewar ba wasa nake ba kuma ba wai ban san abin da nake faɗa ba ne. Duk abin da nake faɗa ina sane, ina tabbatar muku kuma wannan abu in Allah ya da babu gudu babu ja da baya. Don haka sai a fara shirye-shiryen yadda za a yi a yi wannan harka cikin mutunci.
Saboda haka abin da nake son ki da shi, da Allah ki kwantar da hankalinki. Ki manta da babanki. Gani bisa ga dukkan alamu baya cikin hayyacin shi. Tsufa yana damunsa. Shi yasa yake wannan magana. Amma ki bari magani nan gaba. Dan tsufan nan in ya sake shi watakila zai dawo cikin hayyacin shi ya san me yake yi.
To bari in gaya muku, wallahi ba wasa nake ba, da gaske nake, kuma ina jawo hankalinku daga ki har ƴaƴanki ku kiyaye wulaƙanta ɗan adam. Duk irin ɗan adam ɗin da kuka gani ku kiyaye wulaƙanta shi don ba ku san me gobe za ta haifar ba.
Alheri za ta haifar.
Sai ku taso yaya. Ke kuma ina nan ina duba wanda zan baki.
Tabdijan. ‘Ya'ya tsala-tsala son kowa ƙin wanda ya rasa. Na riga na gama shirin wa'innan ‘ya'yan ga su nan kawai ina tunanin cewa alheri zai biyo ba, kawai ka ɗibo su ka duba irin wannan haɗuwan da ‘ya'yan kawai ka ce wani almajiri. Almajiri za ka ba. Na me?
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Na'am.
Kin ga? Da ke da mai irin ra'ayinki a duk faɗin duniya, wallahi tallahi ku kiyaye almajiri. Almajiri ba abin wulaƙantawa ba ne ba. Ina son in gaya miki. Kuma wai ke ba ki da ilimin mene ake nufi da almajiri? Abin fa da ake nufi da almajiri, almuhajirun, daga nan aka samu kalmar almajiri a Hausance, ma'ana wanda ya hijira. Musamman lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk me za ku riƙa wulaƙanta almajirai? Kuma wulaƙanta almajiran da kuke yi, ke da irin ku ba ku ga amfanin almajiran ba ne? Ba nan aka riƙa zuwa ana ce mana ai almajirai ne, almajirai ne. Almajiran kuma sai da suka kawo canji. Almajiran suka tabbatar da canjin ya canju. To saboda haka ina gaya miki, almajiri zai kawo canji a gidan nan, almajiri zai tabbata a gidan nan, almajiri zai kawo zumunci da yalwar arziki ta iyali a gidan nan.
Ni dai ‘ya'yana ba su ba almajiri.
Kyawun hali ɗabi'a wacce ba ta gogewa, me yi bayan na dama sakamakon sa kyakkyawa.
Bahijja, dan Allah dan Annabi, ina son in nemi wata alfarma a wajenki, ki taimaka ki biya min wannan alfarmar.
Dadi, in ce dai ba magana ne akan wannan talakan ba.
To, gaskiya magana ce akan Kamal. Domin ba ni da wata damuwa, ba ni da wani abu da nake so face in ga wannan yaron ya mallake ki. Kuma ina son in miki wani alƙawari. Kin ga idan har kika faranta min akan wannan abu, to ina tabbatar miki da cewar za mu je cikin GRA Nasarawa in samu dan ƙariran gida in sai miki. Sannan in samu kuɗi kamar naira miliyan 5 a sa miki a account. Ke in ma zan ma ƙara miki da mota, sabuwar mota wacce kimata za ta kai ta miliyan 2. Amma fa in kin faranta min.
Dadi, wai me yasa kake nuna kula akan wannan Kamal ɗin fiye da mu da muke 'ya'yan Kamal?
Bahijja, abinda babba ya hango yaro ko ya hau da ba lalle ne ya hango shi ba.
Ina son in sama miki miji wanda yake nagari, wanda na yarda da ɗabi'arsa kamar yadda wannan bawan Allah Kamal na gamsu da ɗabi'arsa da halayyarsa. To idan Allah ya sa ya mallake ki, to ko babu komai cikin kamfanukanmu zan mai da shi babban yaro na, a samu kamfani da za a ba shi ci gaba da jan ragamarsa, sannan a hankali zai iya zama attajiri mai kuɗi wanda zai kula min da rayuwarki.
Daddy, ni ba na son shi kuma ba na ƙaunar shi. Amma idan dai ka cika min wannan alƙawarin da ka faɗa, cash ba credit ba. Zan je in yi shawara, Daddy. Daddy, amma ina da sharaɗi guda ɗaya.
Menene sharaɗin naki, 'yar baba?
Dole ne ya zama ɗan gaye mai ji da kansa. Kuma sannan, duk sai ya bani haƙurin abubuwan da ya aikata min a baya.
To in dai duk wannan abubuwan da kika faɗa ne, ki kwantar da hankalinki, abu ne mai sauƙin yiwuwa. Kuma batun maganar cash, ina tabbatar miki lakadan za ki ji komai da na ɗaukan miki alƙawari ba ajalan ba.
To shi kenan Dad, in dai haka ne ko zan ba shi kulawa.
To masha Allah, Allah ya miki albarka.
Amin Dad, bara in shiga ciki.
Kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali.
Wa yake nema?
Ni ne ga nan.
Kai ne kake nema na? Kai mai gadi, zo nan.
Hajjaju. Hajiya, ai Kamal ne ya ce a kira ki.
Daga yau kar wannan mutumin ya ƙara aikawa cikin gidan mai ce kira ni. Kar ka maimaita. Idan ba haka ba ko zan maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba. Ka ji me na gaya maka?
Ki haƙuri.
Je ka.
Allah ya ci zuciya.
Kai kuma daɗin ne yasa saboda alƙawarin da ya yi min har ya baka izinin da zaka zo gurina ko kuwa?
Ba shi yasa ni ba. Ra'ayin kaina ne. Bahijja, ina so mu zauna ni da ke mai magana ta fahimta.
To ban da lokacinka. Ka sani.
Duk da haka, ina so ki saurari 'yan kalmomina. Bahijja, kin san so fa ba a masa linzami. Ta iya yiwuwa soyayyanki ne ta zargo zuciyata.
Ka riƙe linzamin zuciyarka da bakinka. Ba na buƙatar shi. A lokacin da na buƙace shi, zan neme ka. Ka ga tafiyata.
Mai kyawun hali wata rana shi zai dariya. Mai kyawun hali shi ne aboki na hira.
Sannunku.
Me ya faru?
Na zo wajen Bahijja ne, na zo magana da ita.
Ban da lokacinka.
To tunda ya ce yana son magana da ke ne mana, ki saurare shi mana.
Ka yi magananka. Sabida ban cika son surutu da yawa ba. Kuma sannan ba na son zaƙewa. Ka yi abin da ya kawo ka ka fita.
Bahijja, alfarma ne na ƙara zuwa don in nema. Ina so ki bani dama in bayyana maki sirrin da ke cikin zuciyata.
Zan saurare ka ne sabida irin alƙawarin da daɗi na yi min. Na gamsu da shi, dalilin da ya sa kenan zan saurare ka. Ina jin ka.
Bahijja, ina so ki amince min a matsayin masoyi. Ina so zan aure ki nan ba da jimawa ba.
Kar ka ƙara furta min kalaman soyayya don ba zan taɓa son ka ba.
Saboda mene?
Tambaya ta kake yi? Sabida kai talaka ne.
A tsari na baka ga na yi maka kama da matar talaka ba. Ni matar masu kuɗi ce.
Bahijja, Annabi ya hore mu mu yi aure don kyakkyawan hali.
Kyawun hali.
Kuɗi ko wani abu ko wani ƙyale-ƙyalen duniya suna ƙarewa. Ina so ki amince min ki bani dama.
Ba wa'azi na kira ka kai min ba. Ni duk wanda zan aura ina buƙatar sa don kuɗinsa, don wankansa, don kyansa, sabida ina buƙatar hutawa. Bara in maka falon. In ka gama magana da kujerun falon mu, ka iya.
Eh, kyawun hali ɗabi'a wacce ba ta gogewa, me yi bayan nadama sakamakon sake.
Ni fa ina zargin anya babu wani abu a tattare da Kamal ɗin da mu ba mu san shi ba.
To me kike nufi?
Bari kawai zan sa a bi mana shi a ga gidansu.
A'a sis, ki fa gaya min gaskiya. Na ga irin wannan damuwan da kika da yawa, in son shi kike kawai ki gaya min a faɗa wa dad. Kin gane ai, kawai a haɗa ku.
Ai wallahi yarinya kenan, ai wallahi kin san na fi ƙarfin ajin shi barin ga miki. Ni da aka kusa ka kuɗin aure na ma?
Sis. Allah wallahi ba wani gani ne ta irin wannan damuwar da kika yi da shi da yawa. Bar kai a sake ɗan yi wuf. Ta damuwa da lamarin sa ba barin gaya miki kawai ba.
Gaskiya ma dai kam. Ni da Allah ɗaga ni.
Kyawun hali, kyawun
Kin gani na ma manta ma zan fita ma ban gaya miki ba. Wannan yarinyar Nabila saurayinta da ta turo mu. Mun yi magana da iyayensa sati mai zuwa za su zo za su kawo kuɗin aure. Yawwa.
Ai ko ta faɗa min cewa ta yaron nan akwai manyan kuɗi a hannunsa. Wallahi masu numfashi.
Da Allah kin gani ba wannan magana nake son ji ba. Kawai abin nake so ki gaya wa ita ma Bahijja sai ta fito da wanda take so kawai sai a haɗu gaba ɗaya lokaci guda a yi a wuce wajen.
To shikenan zan faɗa mata.
Ana magana kina magana wani.
To Allah ya tsare. Da lafiya.
Wacce ba ta gogewa, me yi bayan nadama sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a, kyawun hali, kyawun hali. Arziki nufi na Allah, shi yayo rashi da daula, shi talauci bai da illa, mai shi ya kama.
Bahijja. Bahijja. Tuntuni kike ta fushi sai fushi kike yi. Kuma ya kamata ki faɗa min matsalanki ko kina da wanda tafi ni ne?
Dole na yi shiru. Wallahi tallahi ba abin da yake damuna a rayuwar nan. Wai kiga sista, duk irin samarin da nake da su, kiga kuma yadda suke rububi a kaina. Saurayi sai yadda na yi da shi. Wai amma yanzu duk wanda na yi mawa magana, sai ki ji daga me ce ma, shi ba yanzu ba, shi ba zai iya zuwa ya gaya a gida ba. Abin gaba ɗaya yana matuƙar damuna, na rasa yadda zan yi sis.
Matsalan samarin yanzu kenan. Duk sun fi ƙarfi fagen soyayya ba aure ba. To ko faɗin zaki kira ki tuntuɓe shi ki ji.
Fahad. Haba six. Kin san abin da ya kawo Fahad gurina. Kuma saboda bai samu na biya mai buƙatan shi ba. Muka rabu, ba na tare da Fahad.
Eh na ji, duk da haka dai ki gwada kiran shi. Kika sani ko daga baya ya gane gaskiya?
Haka za a yi? To shi kenan zan gwada. Hello. Hello? Baby, dama dad ɗina ne ya ce in fito da mijin da zan aura, shi ne sai na ce to bari in gaya maka. Saboda kai ne na zaɓa a matsayin mijin da zan aura. Haba Fahad, ka san fa ina son ka fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai wulaƙanci shi za ya koka, za ya girbe abin da shuka.
Ya kashe. Inna lillahi.
Biyu babu zai yi haƙiƙa, wata rana zai yi nadama.
Ya kashe.
To yanzu sis, tunda abun da Fahad ya zo miki da shi kenan, me zai sa ki faɗa mu dad cewa kin yarda da Kamal ɗin? Kin ga sai ki mai da shi ɗan gayen da kike so, sannan kuma kin san Fahad ya ce zai mai da shi kamfaninsu a matsayin yaro.
Hali, kyawun hali. Oh. Mai kyawun hali wata rana shi zai dariya.
Kamal, wurin ka zo in gaya maka wani magana. Na zo ne in gaya maka cewa na aminta da kai. Ka turo magabatanka a yi magana. Auren mu ni da kai.
Da gaske kike ko da wasa?
Ba na zo ba ne ka tambaye ni da gaske nake ko da wasa.
Amma ko na yi matuƙar farin ciki sosai.
Ba na gaya maka ba ne don kai farin ciki. Ina da sharaɗi amma zan gaya maka nan gaba.
To, Allah ya sa in ji alkhairi.
Eh, kyawun hali ɗabi'a wacce ba ta gogewa, me yi bayan na dama sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a.
Yanzu wannan kayan ne kamar ya turo ku ka kawo?
Ai ko kayan nan sun yi hajiya, kuma yaro ya yi ƙoƙari.
Ke da Allah dakata malama. Me haka? Fadila! Fadila! Na san kamar yana cikin gidan nan. Ki je ki kirawo shi ki ce ina neman sa a nan yanzun nan. Kuma daga nan ki biya ki kira min Bahijja. To. Ina ai wulaƙanci. Me wannan?
Assalamu alaikum. Hajiya gani.
Yanzu kai kamar wulaƙancin da za ka yi mana kenan? Eh?
Na mene kuma?
Yanzu wannan kayan shine kaga ya dace da 'yata Bahijja? Eh?
To a yi haƙuri Hajiya.
Kamal, sabida na baka dama, na ce ka turo gidanmu, shine zaka sa a kamo wa'annan bolan kayan? Ka dube ni na yi maka ka ba da wanda zaka sa a kawo wannan kayan? Kamal, Allah ya isa tsakanina da kai, kuma ka tashi ka tattara wannan kayan ka bar gidan nan da shi kafin in ci maka mutunci a ɗakin nan.
Ai bari in gaya maka. Wannan kayan ai 'yata ta fi ƙarfinsu. Sai 'yar aiki. Fadila, ita ne wannan kayan ya dace da ita saboda bata san me take ba, kuma bata yi karatu ba, amma 'yata ta yi karatu, sannan ka kawo wa'innan matsiyatan kayan ka ce ka kawo mata. Fadila, ko kina son shi? Ba da ke nake magana ba, kina son shi?
Eh Hajiya, na amince zan aure shi a haka.
Kyawun hali,
To shi kenan ku kun ji.
kyawun hali,
Hajiya, na amince tunda tana so na zan aure ta.
kyawun hali.
Kin ga, faɗuwa ya zo daidai zama. ‘Yar aiki ta amince, zan je in gaya wa iyayenta, in ya so sai a yi da su.
Akan dai wannan maganar ne na zo.
Na'am.
To sai dai maganar tana da nauyi ne haka.
A'a, in ji dai ni fa ban ce a matsawa ko ɗaya daga cikin ‘ya'yanka ba. Daman ca ne su zauna. Idan Allah ya sanya Allah ya karkato hankulansu ya haɗa su. Falillahi alhamdu. Amma ni gaskiya ban ce ka tursasa wa ko ɗaya daga cikin ‘ya'yanka akan sai ta auri Kamal ba.
Ba maganar matsawa, ka san shi dukkanin al'amari sai Allah ya nufa. To Kamalu Allah bai nufe shi da daidaitawa da koda ƙwaya ɗaya daga cikin yarana ba, ‘ya'yana. Amma dai cikin taimakon Allah akwai yarinyar da take ɗan mana aikace-aikace a cikin gida, to sai tasu tafi zuwa ɗaya.
Kusan abin nasu ma na ga kamar yayi nisa. Sun daidaita tsakaninsu.
To in ji ita ɗin ba wai tirsasa mata akai ba. Kada a ce wa'ancan sun ƙi, saboda haka ita kuma wannan tunda 'yar aiki ce a sa a yi mata tilas.
Gaskiya ne, ba wata tursasawa. Wallahi ba tudu na gangare Allah ya sa suka haɗu suka daidaita. Kuma ita kanta tsakani da Allah Alhaji, ina son gaya maka wani sirri na gidana. Ta fi yara na biyayya da tarbiyya.
To fa lillahi alhamdu, dama buƙatar maji haji aka ce sallah. Ko ba haka ba ne? Allah ya sa abokan arzikin juna ne. Ita dai kai ka santa, kai ka san iyayenta, ka san daga ina ta fito. Idan kai ma ka ji eh tsatson nata ya dace da a ainihin aure ta, shikenan fa lillahi alhamdu, sai kai musu magana. Eh, a zo a yi auren, ba komai, ba komai.
Kyawun hali, arziki nufi na Allah, shi yayo rashi da daula, shi talauci bai da illa, mai shi ya kama Allah.
Assalamu alaikum. Yau sannan shi har kun kawo.
Wallahi ga kayan nan. Ai kayan auren Nabila ne.
Wace Nabila? Ah, wannan kayan ai kayan auren Fadila ne.
Kaman yaya?
Fadila dai 'yar aiki.
Ban gane ba.
Kuma wanda ya aiko da kayan nan Kamala ne, Kamala mai aiki a gidan nan.
Kamal dai da na sani.
Ai wato Hajiya, barin gaya muku wani abu. Shi yasa kullum nake gaya muku ku riƙa kyautata zato akan ɗan adam, ku daina wulaƙanta mutum. Ni na san waye Kamalu. Zuwa gidan nan yayi ya fake da sigar talauci domin a cikin 'ya'yanki ya samu wacce za ta so shi tsakani da Allah, wacce za su yi zaman amana, ba wacce za ta so shi dan abin hannunsa ba. Ke bari in gaya miki Hajiya, kin san cewar Kamalu ɗan gidan Alhaji Mansur ne kuwa?
Amma Alhaji ka cuce ni. Wallahi tallahi ka cuce ni. Me yasa baka gaya min tun wuri ba? In sani.
A'a, ke fa kika ce 'ya'yanki sai mai maiƙo, mai gama, mai ɗan abin hannu wanda za su riƙa hawa mota suna canzawa.
To wallahi tallahi kayan nan sun zo kenan, ba inda za su tafi.
Ina? Wani kayan?
Kayan Nabila ne. Wallahi ba inda za a tafi da wa'annan kayan nan sun zo kenan.
Hajiya, Allah na tuba.
Ko in banka musu wuta.
Wallahi tallahi ba wuta ba, duk abin da ke sa kayan nan kin sa kanki, ina gaya miki. Ku jira har lokacin da Allah zai kawo mai maiƙo wanda da ke da 'ya'yanki za ku yi yanda kuke so.
Ba ai an gama canji. Ku kwantar da hankalinku, ni na gaya muku sai dai ba ni ne na haife ku ba, kayan nan sun riga sun zo kenan ko ba inda za su je.
Ah, Kamal ya ce za a ba ku 250,000 za ki je ki ɗan gyara gida, ya ji daɗin abin da aka yi da Allah.
To godiya muke Alhaji, Allah ƙara arziki.
Wai Allah na.
Mu je in baki.
Wai Allah.
Mai wulaƙanci shi za ya koka, za ya girbe abin da shuka. Biyu babu zai yi haƙiƙa, wata rana zai yi nadama. Kyawun hali, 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 kyawun hali. Mai kyawun hali wata rana shi zai yi dariya. Mai kyawun